Jiya akwai mutane wanda suka tafi suka yi bincike a gidan tsohon minista Ben Umar, Allah ya ji kanshi, wadda matar shi ɗiya take ma shugaban ƙasa Bazoum, da gidan uwar matar Zaidan, tsohon sakataren general na minista na karatu. Kuma ran Ladi wasu wanda ba har yanzu ba a san su wane ne ba sun yi awon gaba da Ali Bey Mahjoub, wani babban mai aikin banki ne kuma ɗan uwa ne na shugaba Bazoum. Kuma ran 9 ga watan Nuwamba 'yan sanda sun kame ƙanan Hajiya Hadiza Bazoum wanda ake ce mishi Ali Mabruk, wanda ya kasance shi sarkin Larabawa ne wanda ake ce musu Aulad Suleiman na Nijar. Don abin da ya samu kai magana, mu mun ga da cewa ne kamar ana bita da ƙulli bisa kan 'yan uwan shugaban ƙasa Bazoum. Wannan shine na farko. Na biyu kuma mun ga alamun da cewa kamar in ya zamanto 'yan uwan shugaban ƙasa Bazoum ne, ba a bin dokoki wanda ya kamata don a kama su ko a hukunta su. Mu kuma muna tunatar da cewa 'yan uwan shugaban ƙasa Bazoum 'yan ƙasa ne, Nijeriyan ne kamar kowa. Kenan in ana tsammani sun yi laihi, ana iya tuhumar su da laihi, ana iya kama su, amma za a bi ƙa'idodi wanda shari'a ta ƙa'ide ma kowa. Yanzu misali da zan baku, kun ga shi wanga Ali Bey Mahjoub yau ba a san inda yake ba, ba mu san inda yake ba. Shi yasa muka kai ƙara wajen madugun shari'a, Procureur de la République, saboda muka ce wanga awon gaba ne aka yi da shi. In kuka ɗauki ƙanan Hajiya Hadiza Bazoum, Ali Mabruk, sarki ne, kuma cikin abin da muke ce ma code penal, don ku kundi wanda ke kula da harkokin laihi da aka yi, sarki, chef de canton ne, chef de province ne, préfet, gouverneur da magistrat suna ƙarƙashin ƙuduri wanda ake ce ma article 638. Ya ce duk laihin da suka yi, in daga an ɗauki dosiyan su a tura ma madugun shari'a na babban kotun ƙolin ƙasa. Don wannan ƙuduri ya ce shi kaɗai yake da ikon ya tuhume su, in yana tsammani suna da laifi ya tura su gidan yari. To a yanzu da magana da nake muku, shi wannan sarki na Larabawa yana gendarmerie yau kwana 20. Kuma a dukkan alamu, kamar yadda muke gani, ana so ne a taka doka ba tare da an bi ba hanyar madugun shari'a na kotun koli, a kwashe shi a kai shi wajen abin da ake ce ma tribunal militaire, alors que an sani da cewa shi kotun wagga ta sozawa, tribunal militaire, tana ƙalƙashin kotun koli ne. Kenan mu gani muke bai yiwa hukumomi na kotun sozawa aikin da ba nasu ba, aiki da ya zamanto na hukumomi na kotun koli ne. Shi yasa mu muka yi waga sanarwa don mu tambayi shi babban madugun shari'a wanda ake ce ma procureur general da a tsaye da wanga abu. Kama mutane ba bisa kan ka'ida ba abu ne wanda ba za a yarda da shi ba ko da ana bisa kan mulkin soji ne. Saboda in kuka duba duka dokoki na ƙara haƙƙin bil'adama wanda Nijar ta rattaba ma hannu na Majalisar Ɗinkin Duniya, an rattaba musu hannu ne a 1986 lokacin mulkin soji. Kuma muna shaida ma wannan masu ɗaukan mutane suna awon gaba da su da ba a san su su wane ne ba, mun shigar da ƙara, kuma in shekara nawa za a yi bincike, mu zan mu tsaya mu zage damtse sai an gano su wane ne suke ɗaukan mutane ba bisa kan ka'ida ba. Kuma muna shaida musu da cewa hukuncin da doka ta tanada bisa kan masu ɗauke mutum ba bisa kan ka'ida ba suna ɓoye shi mai tsanani ne. Saboda in kuka duba ƙuduri na 267 na code penal ɗinmu, yana cewa wanda suka ɗauki mutum ba bisa kan iko ba wanda yake da 'yanci ya ba da izini ba, kuma suka kuskura har suka tozartar da shi, hukuncin su hukuncin kisa ne.